Ku danna mana alamar subscribing, ƙaraurawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Jama'a, kun ga irin yaran mu na Hausawa yadda take kasancewa. Saboda haka iyaye, ku daina ɗaura ma yaranku talla saboda irin haka. Kun san daga yarinya ta balaga tana so ta ga namiji kusa da ita. So to kun gani abin da yake faruwa ko? Iyaye, da Allah ku daina ɗaura ma yaranmu na Hausawa talla. Duba ku gani. Duba ku gani, tun daga baya-baya ya dawo gaba-gaba. Allah ya shirya mana. Allah ya shirya mana. Allah ya shirya mana. Allah ya shirya mana. Allah ka shirya mana yaranmu na Hausawa. Duba dai ku gani al'umma. Shi nan gani yake duk duniya ba wanda ke kallon shi. So amma ku duba ku gani. Kun dai ga abin da ya faru. Yarinya ce mai sai da fura a nan cikin garin Sokoto. Kun dai gani dai iyayenmu masu ɗaura ma yara talla, kuna tunanin wai sun je nemo muku kuɗi. So to kun gani. A haka kun ji an ce yarinya ciki ya shiga. To, Allah ka shirya mana yaranmu na Hausawa da na Musulmai gaba ɗaya na faɗin duniya. Kun dai gani ko? Ga furan nan da niyyan an damo ta don a sha. Za ta ce ai ta zo kawo mai fura ne. To kun ga daga shan fura, daga kawo fura kuma an kawo baban fura kenan. Kun dai gani. Dan Allah share this video to all the world so that our Muslim brothers see it, how our children's be as talla. So our parents, please and please, please and please take care of your children's, musamman ma yara mata. Wannan talle bai da fa'ida wanda ake yin shi. In za ki ɗaura ma 'yarki talla ko ka ɗaura ma 'yarka talla, iyakaci ta tsaya bakin ƙofar gidanka ko kuma a zo cikin gida a siya. Mutum baya wuce rabon shi, kasuwa daga Allah ne. So ka tura yarinyarka ta shiga duniya, kuma wannan tallan da take zuwa ba wai tana kai wa mata ba ne gida-gida, dandalin samari take kaiwa. Kuma da zaran ƙirjinta ya fara kumbura, so wannan shine zai rinƙa jawo hankalin matasan irin haka, har ma da tsofaffi. So kuma kun san mace zuciyarta da rauni ba ɗan kaɗan ba. To Allah ka sa mu dace. Amin summa amin.